Mun shiga gidan ne mu da abokananmu, mu huɗu muka shiga gidan. Sai muka je muka ce su ba mu kuɗi. Shi ne ya ce mana ba kuɗi. Shi ne muka ce to ta ba mu waya. Ai shi ne muka ce ta ba mu waya. Sai ta ba mu wayoyi guda biyu. Shi ne ta ce mana ba kuɗi, muka yi barazana akan za mu kashe ɗanta. Za mu yanka shi. Shi ne ya ce mana ba kuɗi, dan Allah muyi haƙuri. Shi ne muka ce to shi kenan, ta ba mu waya, ta ba mu waya. Sai ta ba mu wayoyin guda biyu. Shi ne muka sake mata yaran. Wayoyin mun zo ne an je sayarwa ne aka kama ɗayan. Ɗayan kuma da abokinmu ya gudu da shi.
Kai yanzu a matsayinka na matashi kana da sana'a ne?
Ina sana'a.
Me sana'a?
Gyaran janareto.
Me ya baka sha'awar ka je ka yi sata?
Lokacin da mu tafi Yankarin ne, kuma abin ya zo kusa, saura kwana 3 ne lokacin. To shi ne abokananmu suka ce mu je muyi.
Me za ku je ku yi a Yankari?
Za mu je wanka ne kawai. Eh.
Dama kana sata ne?
Wallahi ni sana'a nake yi. A wannan ɗin masu suka zuga mu suka ce mu je muyi. Na farko kenan.
Suka ce dole dole sai ka je ka yi?
A suka ce mu je muyi, in mun je muyi za mu samu kuɗi. Yanda ba sai tunda abin ya zo ba sai an sha wahala ba. Shi ne muka ce musu to shi kenan mu je.
Kenan yanzu in na fahimce ka, kai kana so ka samu kuɗi cikin sauƙi ba sai ka sha wahala ba shi yasa?
A ina so in samu kuɗi cikin wahala.
To amma me yasa ka bi hanya mai sauƙi?
A lokacin tafiyan ya zo daf ne ya sa kuma ba lokacin bani da kuɗi. Shi ne suka ce mana mu je muyi, shi ne muka je.
To tunda ka san cewar sata abu ne wanda bayi da kyau.
Haka ne.
Kuma abokai suka ce ka je ka yi, me yasa ka yarda ka je ka yi?
Lokacin sharrin shaiɗan ne kuma da rashin kai zuciya nesa. Ya sa muka je muka aikata wannan abun.
Yanzu me kake so a yi maka?
Muna so a sassauta mana, a rangwama mana, a mana hukunci daidai abin da muka aikata, a sassauta mana kuma.
Idan aka yi maka sassauci, ba ka tunanin wasu za su ga cewar tunda an kama ku an sake ku ba a yi muku komai ba su ma su aikata irin wannan halin?
Eh to za su iya. Amma shi ne muke roƙo a sassauta mana, a rangwama mana.
Shawara kuma, wani shawara za ka ba wa matasa masu son zuciya?
Eh, zan ba shawara akan su bari, don sata ba abu ne mai kyau. Gara ka je ka nemi halal ɗinka, shi ne yafi ma alheri.
A bisa bi ma'ana shine in ka ji yadda yaran suke faɗan yadda suka tsallaka gidan mutane suka yi sata, gaskiya abin al'ajabi ne kuma abu ne wanda ya kamata mu society mu zauna mu duba. Da farko in ka duba yaron abin da yake faɗa, suna so su je party ne kawai. Yankari sun nema kuɗi sun rasa don kawai su je party. Shine abin da ya sa su suka je suka yi wannan sata. Kaga wannan ba abu ne mai kyau ba. So ina kira ga iyaye da su sa ido akan 'ya'yansu, su dinga duba su waye 'ya'yansu suke abokantaka da su ko suke ƙawance da su. Saboda irin wannan shi yake sa yara suke faɗawa cikin wani rayuwa wanda gobe za mu zo mu ce kash da na sani.